والسلام على سيدنا ونبينا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mai girma jagoran siyasar mu, jagora abun bi, jagora abun kwaikwayo, mai girma aminin mai girma Dr. Bello Muhammad Matawalle, Bardan ƙasar Hausa, Shattiman Daular Usmaniya, jagaban Tudun Wada, Tamburan Mada, Inyara 1, Ochindo 1 na wannan dinamba, maji daɗin salatan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mai girma Wamban Shinkafi, yadda mun ka ci mun ka sha wannan gida, Ubangiji Allah ka ci da kai abincin aljanna. Yadda mun ka ci mun ka sha a wannan dare na 29, Ubangiji Allah shi biya maka bukatunka na alkhairi. Yadda ka suturta mu, Ubangiji Allah suturta gidanka. Mai girma Wamban Shinkafi yana da ɗiya masu masters wanda ya dace a ce ga gwamnatin jihar Zamfara advisor ne, amma bai ɗauke su ba, ya ɗauki ɗiyan talakawa ya sa su advisor. Mai girma Wamban Shinkafi yana da ɗiya wadda ya dace a ce kwamishina ce yanzu haka, amma bai ɗauke ta ba, ya ɗauki ɗiyan talakawa ya suturta su, ya mutunta su, ya mai da su mutane, ya sa su cikin al'umma suna taimakon al'umma. Ubangiji Allah ya taimaki gidanka, Allah ya tashi kafaɗunka, Allah ka ji kan mahaifanka. Muna godiya, muna godiya. Ubangiji Allah ya saka ma da alheri, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya sada ka da masoyanka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma Dr. Alhaji Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, aminin gwamna, masoyin gwamna, manyan baƙi da suke wannan wuri, mallamai, 'yan siyasa, shugabannin ƙungiyoyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dr. Alhaji Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, dama wannan aikin ka ne shekaru da dama da suka gabata muna tare da kai, mun san kana wannan aiki, hidima al'umma ita ce hidimarka. Ina ka hito al'umma, ina za ka al'umma, menene tunanin ka al'umma jihar Zamfara? Dr. Alhaji Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, idan ka duba muhimman mutanen da ke wannan wuri, Zamfara ce ga baki ɗaya, 14 local government, Emirs 17 da muke da su, wasu ne suka halitta gidanka a wannan rana ta 28 ga watan Ramadana, wanda ya yi daidai da 29 ga watan huɗu a miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam da 2022. Duk wanda ya duba al'ummar da suke wannan wuri ya tabbatar da cewa kai kana yi don Allah kuma masoyin mai daraja gwamna ne, domin akwai wakilin jam'iyya na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Umar Dan Fulani, wanda ni nake wakilta a halin yanzu. Akwai kuma wanda ya gama jawabi yanzu, abokina wanda ya wakilti EXCO na 14 local government na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. Kamar yadda na ce, ga masu ba gwamna shawara duk suna wannan gida naka, da DG DG da sauran 'yan siyasa da mallaman addini duk sun halarci wannan shan ruwa, da ƙungiyoyi da 'yan jarida duk ga sun haɗu wannan gida naka, ba don komi ba don nuna soyayyarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Dr. Alhaji Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, mu a jihar Zamfara sai dai mu ce alhamdulillahi, domin ko Matawalle baya nan kana tare mashi daga. Wannan shan ruwa da ake yi a halin yanzu ya yi daidai da irin shan ruwan da muka zo bara a gidan a Dr. Bello Matawallen Maradun, gwamnan jihar Zamfara. To wannan shan ruwa da ake a halin yanzu ya yi daidai da irin wanda muka yi a bara. Saboda haka wannan ya nuna cewa kai namijin duniya ne, kuma ka saba kuma kana yi. Allah shi ƙara danƙon zumunci tsakaninka da gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello. Allah shi tabbatar mana da zaman lahiya. Abinda kuke nema na ku ga al'ummar jihar Zamfara sun zauna lafiya, Allah shi cika muku burinku, Allah ya tabbatar mana da shi. Wa salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Rahim. Mai girma Wamban Shinkafi, Sarkin Sudan na farko na Kware, Ochendo da sauran makamai da kowa ya sani, wannan bawan Allah yana tare da su a jihar Zamfara. Sauran baƙi, 'yan siyasa, malamai, matasa, Da masu fata alheri ga wannan shugaban namu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A halin yanzu na miƙe ne ba don kuma zan yi godiya, godiya ta musamman domin wannan bawan Allah da ke gabatar da wannan hidima ta addinin Musulunci, domin ya taka rawa wurin gayyatar mutane daban-daban domin su buɗe baki a gidan shi, wanda wannan yana ɗaya daga cikin ayyuka na musamman da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni cewa duk musulmi ya kamata ya haka. Alhamdulillah, Allah ya saka mashi alkhairi. Wannan abu alfahari ne gare ni da kuma al'ummar mutum Shinkafi Local Government gabaki ɗai, domin samun wannan bawan Allah jajirtacce wanda ba ya jin kyashin komi, yana son taimaka ma al'umma a gida, a daji, ba inda alheri ne bai shiga ba. Jihar Zamfara da ma wajen jihar Zamfara, alherin wannan bawan Allah ya shiga. Duk wanda ke wannan wuri shaidu yake akan wannan. Kowa ya san Wamban Shinkafi mutum ne wanda shi ba ya da bare, da ɗan gida da na waje, da ɗan uwan shi da wanda ba nashi ba, to kowa nashi ne. Kuma wannan aƙida ita ce ake son musulmi na musamman ya zaina da ita. To bisa ga wannan halayya tashi, in Allah ya so ya yarda zai kare lafiya, wanda yake a cikin halin da yake ciki yanzu yana taimaka ma kowa, haka zai kare. Domin dama Hausawa sun ce a Juma'a mai kyau ran Laraba ake gane ta. To alhamdulillah, Wamban Shinkafi halayya ta yi daidai da a ainihin salihan bayi, wanda yake kuma salihan bayi ba su walakanta a duniya. Saboda haka muna masa fata alheri. Manoyin da yake da suna alheri, Ubangiji Allah tabbatar masa da suwa, Allah ƙara ƙarfafa masa gwiwarsa, ya ƙara tabbatar masa da wannan aƙida a cikin zuciyarsa, domin insha Allah zai ƙare da kyau, kuma zuriya ta za ta ƙare da kyau. Saboda haka muna aini amfani da wannan damar gayyaci duk al'umma musulmi su dingi koyi da wannan bawan Allah, domin aƙida ta aƙida ce mai kyau, abin koyi. Da fata Allah saka mai da alkhairi, Allah ƙara bangulo masa alkhairi ga gidansa da iyalansa da 'yan uwansa da kowa. Allah ya ƙarfafa shi, ya ƙara tabbatar da shi akan wannan aƙida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan wannan, 'yan uwa mahalarta wannan gida mai albarka, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan wannan, muna miƙa jinjina da godiya na amsa wannan gayyata da muka yi ta mai gida Honorable Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, bisa irin namijin ƙoƙarinsa da nuna soyayyarsa ga al'umma, musamman na wannan jiha ta Zamfara, wanda a kowane lokaci baya da wata manufa da wani guri da ya wuce ɗawainiya da al'umma da kuma son ci gabansu. Bisa wannan yasa ya ba mu katin gayyata na mu ma mu zo mu sha ruwa a gidansa, kuma wannan yasa mu ma muka karɓa wannan gayyata kuma muka samu halartar wannan shan ruwa. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wannan ya ƙara nuna cewa kai makusancin gwamna ne, masoyinsa na haƙiƙa, lura da yadda kake ƙoƙarin ganin ka haɗa kawunan al'umma na daga kowane sashe sun samu wato ganinka. Kowane irin lokaci kana ƙoƙari ganin al'umma wato sun shiga cikin yanayin farin ciki. Muna godiya da wannan. Alfarmar waɗannan kwanaki da muke ciki na goman ƙarshen watan Ramadana, muna roƙon Allah ya ƙara maka kusanci da mai girma gwamna, kuma Allah ya ƙara haɗa kawunanku, kuma Allah ya tabbatar da alkhairi, kuma Allah ya ba da nasara a cikin dukkanin tafiyarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aminu mai daraja gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun, ko masoyinsa na hakika wanda Allah ya bayyana mana a zahiri da baɗini, Dr. Abdullahi Wamban Shinkafi, maji daɗin salata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sauran dattawa, iyayena da abokanina 'yan jarida, assalamu alaikum. A yau rana ce da ta maimaita kanta, ranar da dukkanin wanda ya zo a wannan waje, a Allah ya albarkaci rayuwa ta da ya ga cewa shi mutum ne mai muhimmanci, wanda cewa da yawa siyasar da ta wuce, siyasar da Wamban Shinkafi yake ta faɗa da ita tun a lokacin da, tun da ya tashi yana gwagwarmaya, ina zaune sai nake tunanin why Always a Wamban Shinkafi rayuwa ta tana samun ci gaba. Sai na ga cewa mi ya kamata, mi ya riƙe? A'a, ya riƙe gina 'ya'yan wasu, ya riƙe muhimmantar da 'ya'yan wasu, ya riƙe hitar da baiwa kuma 'ya'yan wasu. Wanda cewa abokina Sabo da ya tashi ya gai wani tsokaci akan abubuwan da ya yi na inganta rayuwar 'ya'yan talakawa, ya mai da su mutane, wanda cewa kuma mun ga zahiri kuma na cikin ganin zahiri. To, Wamban Shinkafi, nan wajen ba wani jawabi yau zan yi ba. Abun da zan yi jawabi a nan wajen shine abun da yanzu muke a cikin shi a siyasa. A lura da cewa ire-iren ku mutane masu muhimmanci waɗanda ba su saba yin wanka ba, ba a saba saye da kuɗinsu ba, suka fito domin su kuɗar da mu ɗaya 'yan talakawa, mu fito daga ƙannin bauta, mu dawo mu tsinci kanmu a cikin 'yanci. Alhamdulillah, bisa ga shawarar da kuke bayarwa tun lokacin da ka sa ƙafarka a cikin gwamnatin Bello Matawallen Maradun, matasa a kullum ana samun ƙarin mukamai ga 'ya'yan talakawa masoya daban-daban, wanda waɗanda suke ba su shiga makaranta ba, sanadiyar an ba su SA da SSA da DGs, yau kowa ya koma. Duk jami'ar da ka je za ka ga cewa ta cika. Jami'ar da akwai a jihar Zamfara yanzu, na ji mataimakin gwamna ya ba da dama masu kwangila su koma, wanda cewa himmar ku ce na ganin cewa kun sa 'ya'yan talakawa an ba su mukaman SSA, yau gashi nan za su koma makaranta ba tare da an ɗauki ɗawainiyarsu ba. Alhamdulillah, Wamban Shinkafi, yau muna da wani ƙalubale, muna da ƙalubale gare mu matasa, muna da kuma ga dattawan siyasa masu inkari, masu ganin cewa su masoya ne ga mai daraja Bello Matawallen Maradun, wayanda ke hana matasa baiwarsu ta hita don ga a gane suna iyawa domin ka a bence su. To da wani na bence wani, da zo an bence Wamban Shinkafi. To muna kira ga mai daraja Bello Matawallen Maradun, na zaɓi in faɗi a nan wajen domin na san duk abin da an kai nan wajen zai kai gare shi. Duk wanda zai zo ya ce yana son mai daraja Bello Matawallen Maradun, to in bai yi abun da Wamban Shinkafi ke yi na buɗe gidansa, na ansa gayyata 'ya'yan talakawa, na ansa gayyata makarantu addini, na zuwa ko ina da ɗaurin aure, to mai daraja gwamna ka aje shi, domin bai shirya yin siyasa ba. Domin ana ba da misalin siyasa daga uwaye dattawa waɗanda ke ɗauko matasa domin su zan ƙashin bayan kowace siyasa. Wamban Shinkafi, ba dan gaban ka ba, yau mun faɗi cewa ba komi ba ga yau da an buge ga shekarar ba mu anshi goron gayyata ka ba, to za mu ce daga wancan shekarar zuwa yanzu rayuwar mu ba ta da muhimmanci, domin ba a san muna yi ba. Amma yau abun jin daɗi na, abun bugun gaba, ina zaune in ga text cewa Wamban Shinkafi, Excellency Wamban Shinkafi, maji daɗin salata annabi, ni Rufa'i ya yi min text, ni Rufa'i ya yi min text ya ce in zo. To kenan ashe muna da muhimmanci. To da 'yan siyasa wayanda mai daraja gwamna ya ba dama, wayanda ke murƙushe kuɗin al'umma, wayanda ke cewa suna iya kawo wanwa ko suna iya kawo gari, da za su yi irin yadda Wamban Shinkafi yake, to wallahi da mai daraja gwamna ya huta. To muna mai shaida maku, Wamban Shinkafi, mun san cewa duk inda kake kana gayin gaskiya. To lokaci yayi da zaka gayin gaskiya, ka samu mai daraja gwamna ka gayi mashi. Akwai ire-iren mu nan, kuma akwai masu gidaje na wanda ke iya zuwa su kare mutuncin shi. To lokaci ya da muke son ku huta. Akwai ƙalubale, mai daraja gwamna ya ba mu SSA, ya ba mu DGs, a ce yau in za a kare mutunci nai, kai da kanka sai ka tashi ka je gidan rediyo ko ka kirawo 'yan jarida. Mu ya kamata a ce a yi empowering, mu je mu kare mutuncin ku, mu kare mutuncin mai daraja gwamna. To muna kira tun daga jam'iyya da mu masoya ne, yanda ka nuna ma mai daraja gwamna ƙauna tun da ka fara tahiya ta yi, babu wadda baka zuwa ɗaura auren ɗan talaka. Gidanka a buɗe yake. Tun da an kai wanga lokaci ɗin, aka cin kaji, aka cin kayayyaki, aka cin kayan da sai ka sha limotin a wannan gida, a ci a sha cikin farin ciki. To muna kira gare ku, Wamban Shinkafi, wa'annan dattawa ɗin daga son wa'annan dattawan da ake ba manyan kwangiloli, to su yi koyi da kai. Wa'annan dattawan su yi koyi da kai, ya su shigo a dama da su domin su kare ma mai daraja gwamna wani abu. Da gwamnan nake fatan cewa Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara mutunci a lanka, Allah sa ko da ƙarfe 12 za ta yi, Allah maimaita mana mutuwar 2020. Allah dukkanin masoya, dukkanin yatse, Allah sa damar da aka baka da ya aje ka je wasu. Allah ƙara mai gida na lafiya, ya ji Shehu ɗan Fulani mai doya, ɗan Wambai, ni yaron ɗan Wambai ne, ya ji Shehu ɗan Fulani mai doya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد, 'yan uwa, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Wato kasancewa na so in yi jawabi na gaba ɗayan shi, na so in yi jawabi na gaba ɗayan shi da Fulatanci.
Har in fara har in ƙare zan yi da Fulatanci. To amma sai ni diba, ni ga ya kamata in yi jawabi na da Hausa, domin wanda duk annan wurin ya san abun da nika nuhi kuma ya san manufanmu. Mai girma Excellency Dr. Abdullahi, wai suna faɗin Wamban Shinkahi, to ba ho Wamban Shinkahi ba, Wamban Najeriya. Mu a ƙabilar Fulani haka yake gare mu. Magana ta gaskiya, mu ina faɗa muku a ƙabilar mu ta Fulani ba Wamban Shinkahi yake ba, Wamban Najeriya. Saboda mu ba Shinkahi muke ba, a Najeriya muke, kuma ya yi da mu, ya dama da mu. To da ɗan Shinkahi da wanda ba ɗan Shinkahi ba da ma wanda ba ɗan jiha ba, duk ya san martaba da daraja ta Dr. Abdullahi Wamban Najeriya. Saboda hakan ga magana ta gaskiya, mai girma Excellency, nan inda kaka gani muna tare da kuntugi da kulli da girki da ɗinki da komi na Fulanin jihar Zamfara. Don saboda hakan ga yanzu a nan wurin ga muna tare da organizer sakatare na Miyetti Allah na jihar Zamfara baki ɗaya. Muna tare da financial sakatare na Miyetti Allah na jihar Zamfara baki ɗaya. Muna tare da sakataren ƙungiyar sarakunan Fulani da Ardo Ardo na jihar Zamfara baki ɗaya. Saboda hakan ga mai girma Excellency, ina faɗa ma 2023 insha Allah, 2023 insha Allah, mai girma Excellency, abun da ka sani na zan ƙara faɗa ma, mu alƙawali namu na Hillani muna nan ba ji ba gani a bayan mai girma gwamnan jihar Zamfara, kuma a ƙarƙashin kulawarka, saboda duk faɗin jihar Zamfara babu wani ɗan siyasa ko kwamishina kowa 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 wanda ya gayyaci Fulanin jihar Zamfara domin su zo su yi shan ruwa wurin ga. Sai mai girma Excellency ya kula da martabar su tare da mai girma gwamna ya gayyato mu. To wallahi muna faɗa ma insha Allahu za a yi sunan wata shiya ta kace me bana 2023 za a yi ta kace me a Hillanin jihar Zamfara baki ɗaya insha Allahu. Mai zakara ka biɗe mu, ka same mu, ka takalo gidan zuma za ta baibaye duk wani wanda bai son mai girma gwamna sai ya yi kuka da hawayen shi da izinin Allah 2023 insha Allah. Saboda haka kasancewar lokacin sallah ya yi, in za a kwana ba zan rasa abin da zan faɗi ba. Zan takaita a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, masha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai gidana na farko a gidan siyasa, ban san wani irin kalami zan faɗa maka ba, domin ni ina cikin victim wanda ka taimaka a rayuwa, wanda in baicin taimakonka ba zan kawo wannan matsayi in tashi gaban al'umma haɗe wani bayanin za a kalle ni mai muhimmanci ba. Ba zan manta ba, 1990 something da muke nake biyarka a matsayin yaro a gidan siyasa, ka lura da muna ta abubuwa na rashin ji, kaga ya kamata mu koma makaranta domin a kira mu yadda aka iya kiran kowa kamar irin haka. Da wannan ne ko mun kai unhwani muka koma makaranta, kuma gajiyar ce muka ci har yanzu ko muna amfana, alhamdulillah. Babu abin da za mu yi cikin wannan dare illa mu yi godiya, kasancewa ba kai ɗaya a ɗan siyasa jihar Zamfara ba, amma dai kai ɗaya aka iya samun al'umma haka gidanka a ci abinci, a unhwana, kuma a mutunta mutane, kuma kowa ya ji cewa ya gamsu da abin da an ka zo an kai a nan wurin. Da wannan muke kiran mai girma gwamna, ko muke kira ga waɗansu kayan mai kira ga gwamna, waɗanda suke magana kan Wamban Shinkafi su sani to yana hada waɗanda komi sun ka zo da shi yana da irin su fashi. Su kama kansu, su bar wasu maganganu waɗanda ba su shiga kawunan mutane, su zanka maganar da hankali yaka ɗoka. Don na ji wani ɗan yaro ɗan turowe wanda ba iya alifun ba'un ba, bai iya ABCD ba, yana wasu maganganu shekaran jiya, to ya kama kai ne ya gano wanda a Wambai, ko ya shigo cikin Samaru ɗai, ko ya je duk wani local government da a jihar Zamfara ya tambaya wa a Wamban Shinkafi suwa an mayaƙan Wambai, su ya gano cewa Ba Wambai aka yi iri ne ka zuwa yana wasu maganganu ba. Muna kira ga mai girma gwamna, in ba gwamnatin jiha ta ware abin da aka yi ba, duk Najeriya ko duk Najeriya Zamfara ba wanda a individual ko ɗan siyasa wanda ka yi abin da Wambai ka yi a jihar Zamfara. In kuma akwai shi, mu muna shiga al'umma, mun san su, kowa kowa ya san mu, a zo a faɗa mana shi. In suna tashi su yi abin da ya kamata su taimaki mai girma Matawalle kamar yadda Wambai ka yi, su yi. In kuma riga za su nuna mutane, mu ba ruwanmu da riga, ko albasa hake ba ruwanmu da kai iyakar riga. Magana ta gaskiya, su shigo su tashi su taimaki al'umma, ko ba komi su girmama al'umma yadda Wambai Shinkafi ka yi. Ka zo gida ne a girmama ka, a yi ban dariya, a ci abinci, a yi komi, wani abu ne, ba sai sun ba da kuɗi ko wani abu ba. Muna kira ga mai girma gwamna, to in ma dai ya gama dai ya ba Wambai Shinkafi, don shi an mahita gare shi. Magana ta gaskiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Ta'ala da ya nuna wa mun kai wanga azumi na 28 lafiya. Ubangiji Allah ya karɓi ibadanmu. Muna ƙara miƙa godiya ga Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, babban sahibi na farko na mai daraja gwamna, akan wannan gayyata da yake ma al'umma a zo a sha ruwa gida ne. Muna godiya sosai gare shi. Kuma ba shi kaɗai ba wanga ciyarwa kurin ya kai ba. Insha Allahu nan zuwa bayan sallah akwai wani program da ya ɗauko da shi na taimaka ma al'umma masu fama da rashin lafiya kashi-kashi daban-daban. Zai ɗauki nauyin a taimaka mutum 10,000 da magunguna kyauta, ko kwabo ba ka ba da, fi sabilillahi. Daga cikin ma ga samfur daga cikin magungunan da za a ci gaba da rabo, an taho da su, ga samfur daga cikin su insha Allah. Da farkon muna san duk wanda zuwa bayan sallah, duk wanda ya amfana da maganin nan, to da yi wa mai girma Wambai Shinkafi addu'a da mai daraja gwamna kan Allah shi masa kariya akan duk wani mai biyar da sheri da mugun nihi da bakin da masu hasada su, da Allah kare su daga sherin duk waɗanda miyagun mutane. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Don kada in ɓata lokaci na kirayen sunan kowa da annan dai an yi gabatar. Manyan-manyan mutane da ke nan da baƙi da 'yan uwa da abokanin siyasa, ina ƙara gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Muna godiya ga Allah mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan rana ta 28 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Wannan ba abu ne wanda wasu ba su ga wannan rana ba. Wasu kamin azumi sun rasu, wasu an fara da su sun rasu, wasu tsakiyar azumi sun rasu. Yau gashi Allah ya gwada mana 28 ga wannan wata mai albarka na watan Ramadan. Yadda muka fara wannan azumi tun daga farko har tsakiya sai ƙarshen shi, Ubangiji alƙawarin da ya yi na 'yan bayan da suka yi azumi watan Ramadan, Allah ya sa muna cikin 'yantattun bayi. Allah ya karɓi addu'o'inmu, ya karɓi tarawih namu, Allah ya karɓi hajji namu, Allah ya karɓi dukkan zikir da muke da tilaya ta Alƙur'ani da sauransu da sauransu. Kuma Allah ya nuhi mu yi maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ina ƙara godiya gare ku da irin wannan karamci da mutuntawa kuka yi namu, kuka zo kuka ansa goron gayyata kuma kuka sha ruwa da ku. Muna godiya, Allah ya saka mu kowa da alheri. Allah ya nuna mana azumi na shekara mai zuwa, na shekara 1444, lokacin mai girma gwamna Matawalle ya sake ɗarewa bisa kujerar mulki shi na biyu da izinin Allah. Wannan ba ƙaramin karamci ne ba. Abin da ya sa muke wannan abu, ba muna yi bane don alfahari ba, ba muna yi bane don a yabe mu ba, ba muna yi ne don a ce mun yi wasu ba, amma muna yi don mu yi koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun san muhimmancin ciyarwa a musulunci, mun san muhimmancin zumunci a musulunci. Wannan zon da muke za a ga akwai wani yaya, kamar yadda mutane suka ta bayani, wannan lokaci yayi bayan sallah za a buga turu, za a buga ganga, za a buga jita, za a buga fansa, za a busa mabusar siyasa, za a busa mabusar siyasa. Da ina mai tabbata muku, ba gudu ba ja da baya, muna tare da Matawalle. Matawalle shi an jagoran APC na jihar Zamfara, shi an gwamnan jihar Zamfara, shi an ƙillar mu a APC. Saboda haka muna mai tabbata muku, duk wanda ke tunane ko yana inkari cewa Matawalle ba zai dawo gwamna 2023 ba, to ba hasadan Matawalle ke ba, yana jayayya da Wambai ba, ya zama yana jayayya da Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah shi ya aza Matawalle bisa kujerar gwamna. Duk ƙyashinka, duk hasadarka, duk baƙin cikinka, duk wani makirci naka, to Allah hika ba za ka iya ɓamɓare shi da kujerar mulki ba sai lokacin da Allah iba mashi ya yi abin shi.
Allah ya zarce.
Mun ga ayoyi a Najeriya, mun ga ayoyi a jihar Zamfara. Gwamnoni da dama za a ga sun zo sun zama gwamna bisa ga wata aya ta Ubangiji. Allah ya naɗa gwamnan Kogi, bai cika zaɓe ba, bisa aya Ubangiji Allah ya shi gwamna. Allah ya naɗa gwamnan Bayelsa haka nan, Allah ya naɗa gwamnan Imo haka nan, Allah ya naɗa Ramalan Yero haka nan, Allah ya naɗa Jonathan shugaban ƙasa ba tare da wata wahala ba. Saboda haka shi kai ne tsohon gwamnan jihar Zamfara ya sani bai da quality, bai da quantity, bai da asalin da ya hina Mamuda. Amma Allah ya ce Abdulaziz Yari ya kaso gwamnan jihar Zamfara 2011, Allah ɓamɓar mulkin nan ga Mahmud Ali Shinkafi ya bashi. Mahmud ƙanin Marhawan Umar Shinkafi ne, Allah ji kanshi. Kowa san babban mutum ne, ba Najeriya ba, ba Afirka ba, a duniya baki ɗaya. Mamuda yana surkin Janar Gusau, Mamuda yana surkin Ibrahim Babangida, Mamuda ya deputy gwamna, Jonathan na deputy gwamna, kaga abokin shugaban ƙasa ne. Mamuda yana PDP da ke mulki a Najeriya. Mamuda kuɗin allocation na local government, na state, 'yan sanda, sojoji, kai hatta da 'yan Miyetti Allah da shanunsu duk suna jin magana tun lokacin. Amma Allah ya zo ya ce ya cire shi da gwamna, ya ɗauki ya ba da Yari. To duk wani wanda zai zo ce na jaya da Matawalle, to da Allah ka jaya. Idan kana jaya da Allah kuma kana jaya da mutane, mu kuma sai mu yaƙe ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yi ma Allah da'a, a yi mashi da'a, kuma a yi mashi shugabanni da'a. Duk wanda ya bi ya yi ma shugabanni da'a, to ya ma Allah subhanahu ta'ala da'a, ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. An kai har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kai ko da bawa ne dan gajere baki kirin an ka aza shi matsayin shugaba, to ya zama wajibi kai mashi biyayya. Manzo Allah cikin Sahihu Bukhari kuma sahih hadisi Ya ƙara cewa ko da shugaba azzalumi ne yana anshe dukiyoyinku, ya zama wajibi a yi mashi da'a.
Bai da ilimi ne.
To ina mamaki wasu malaman addinin Musulunci sun mai da masallaci ko wurin tafsir dandalin siyasa. Masallaci wuri ne inda ake faɗin abin da Allah ya ce da abin da Annabi ya ce. Wuri ne na tarbiyya, wuri ne na faɗakarwa, wuri ne na wa'azi, ba wuri ne na siyasa ba. Duk malamin da yake so ya yi siyasa, ya aje rawanin shi na malanta, ya aje rigar shi ta malanta, ya zo a buga usur na siyasa, mu je fagen siyasa da shi, wurin daga da 'yan tauri da 'yan iska da na ƙwarai da miyagu, mu ta tare da shi a ta yi. Amma in ka ce malanci za ka yi, to ka tsaya ka tsare malancinka. Saboda haka na ji daɗin bayanin da Giro Argungu ya cikin azumin nan. Malam Giro Argungu ya ce ba ruwanmu da APC, ba ruwanmu da PDP, mu ba mu sake mu kowa kamfen, za mu ci gaba da abin da Allah ce, abin da Annabi ya ce. Professor Makari ya magana, ya ce 'yan Najeriya su yi ƙoƙari su zaɓi shugabanni na ƙwarai, ba jam'iyya. Saboda haka waɗanda ke cewa suna jiran 2023 su yi su anshi mulki ga Matawallen Maradun. To su sani, in siyasa suka yi yin ta ba al'umma a gabansu ba, to mu mun shirya. Idan suka ce cas, za mu ce cas, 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 cas. Domin a jihar Zamfara matsalar tsaro ta mana katutu, matsalar talauci ya mana katutu, noma da kiwo ya lalace. Bafilatani da an ka ɗauka mutumin kirki mai imani, duk inda ka sani Afirka Bahillace na daraja saboda Shehu Usmanu bin Fodiyo. Amma an zo an shigo da wani abu sabo, Bahillace da ba abin da an ƙasar shi da shi sai sanda, amma an zo an ɗauko Bahillace an koya mai riƙa AK-47. Haka ne ko ba haka ba? An koya mashi riƙa rocket launcher, an koya mashi riƙa AK-49. Ni memba ne na kwamiti na MD Gusau tare da Alhaji Bawa. Mun san binciken da mun kai, mun san waɗanda suka kawo wannan matsala cikin jihar ka. Saboda haka za mu ba ku sunayensu nan gaba don ku san maƙiyanku ne. Idan mutum ya ce yana son jihar Zamfara, na kishi jihar Zamfara, shekaru 3 da suka wuce, me yasa bai baro Kaduna ba, Abuja ba, ya dawo mun ka zauna tare da shi? Yau Juma'a sati na uku cikin garin ga. A faɗa mani wani ɗan siyasa wanda ka zama Abuja ko Kaduna wanda ka yi sati 3 cikin garin Gusau. Haka ne ko ba haka ba? To saboda haka mu mun san ciwon ku, kuma mun san abin da za mu yi mu kawo maslaha ga wannan society na. Kun ga a matakin da mai girma gwamna ya ɗauka, an kama wasu sarakuna dumu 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 da matsalar tsaro. Sannan kuma kun ga an rage masa girma. An cire alkyabba, an ce koma nan gehe. An cire rawani, an ce koma hagu. Haka ne ko ba haka ba? An cire takamar sarauta, an take ta. Yanzu ba su da bambanci da ordinary talaka, kuma za a kai su kotu. Idan hukunci ya tabbata gare su, in hukuncin kisa ne, in hukuncin rai da rai, ɗaura rai da rai ne, in hukuncin shekara guda ko shekara 2, duk abin da ya tabbata haka zai tabbata gare su.
Ƙara kare muna ku.
Saboda haka sauran sarakunan da suka rage, ina gaya muku, ku kama kanku. Wasu na ganin Sarkin Zurmi kamar ana bai taɓuwa, is untouchable. To Allah ɗaya bai taɓuwa.
Tabbas wallahi.
Duk wani nan jihar Zamfara ya ce zai taɓa mutuncin wannan gwamnati da mutuncin gwamna, za mu taɓa shi. Gwamnati ba wasa ba ce. Gwamnati wani hukunci ne da wani iko na Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba shugabanni wakilci, ya ba su tsari. Saboda haka su sani, za mu ɗauki mataki na gwamnati Na hukuma na kowace hanya ba ta ta'addanci ba. Duk wanda ya abin da ba daidai ba, idan ya taka gwamnati, za mu taka shi kuma mu rantsatse shi.
Aminin gwamna na gaskiya.
Ba wai mu taka ka kawai mu wuce ba, in mun taka za mu darkake ka.
A gama da mu. A gama da mu.
Za mu darkake ka. Idan mutum ya ce masoyin jihar Zamfara ne, ya dawo mu haɗa kai mu magance matsalar tsaro.
Saka ma da alheri.
Ya dawo mu haɗa kai mu gano mi an matsalolin Fulani ga. Mun yawo duk arɗin da ka sani, ko sarkin Fulani ba wanda bai interview da shi ba.
Muryar gwamna.
Na san abubuwan da aka yi masu, na san dalilin da yasa suka ce mana za su aje makami, kuma mun su dalilin suka ce ba su aje makami. Saboda haka kuma mun samu bayani mutane waɗanda ka ɗarme masu gindi lokacin binciken da muka yi. A bisa ga haka, da kamar yadda na faɗa da farko, duk hukuncin da ya kamata nan gaba za a mutum za a mashi. Kuma ana magana wai shiga jam'iyyar PDP ko a tsaya APC. In sun ga dama su tsaya APC, in sun ga dama su sai PDP. Amma muna gaya masu cewa Matawallen Maradun, shi is still in charge.
Allah na tare da gaskiya. Kwarai ko, insha Allah.
He's still in charge. Shi a bisa kujerar nan mai shaho, kuma shi a riƙe da jan biro, kuma shi a commander in chief nan jihar.
Insha Allah.
Saboda haka ina kira gare su da mutane talaka su gano mutanen nan ba masoyanmu ba ne, maƙiyanmu ne. Domin duk wanda kake son a ce an kashe mutum guda, ya rubuta ce an kashe mutum 100 ko 40 ko 50, ya kasan ba masoyan jihar.
Zai son Kwarai wallahi.
Saboda haka su zo a rahoto da noma da kiwo, a dawo da zaman lafiya, a samun matasa aiki yi, a zo a sakata, a wala, a bararrake. Amma in ba wannan mutum ya zo da shi ba, 2023 bai yiwuwa 'ya'yanka na Ingila, 'ya'yanka na Amerika, 'ya'yanka na Dubai.
Allah ka cika Allah ka cika.
Duk mutanen da ka zuwa suna sa ɗayan talaka su ba su wuƙaƙe, su ba su mashi, su ba su ƙwaya, su ba su ina. Babu wanda ko ɗa ne ka makaranta Abuja.
Suna waje.
Wasu suna London, wasu suna Dubai, ƙaranci wasu suna Malaysia, wasu suna America. Saboda haka muna ƙara jan hankalin ku matasa, ku zo domin wata gwamnati ta kuce. Nuna 'yan Shinkafi, mun yi gwamna ɗan Shinkafi. Akwai lokacin da aka kawo, wallahi tallahi, advisor ko ƙwara guda ba mu da cikin garin Shinkafi. Amma yanzu cikin iyawa Allah, ko ni da a ɗan kunkuru
Na na na
sai da na ba da mutum huɗu cikin garin Shinkafi aka yi musu advisor.
Saka ma da alheri, ka saba halinka ne.
Ba mu advisor, an kai muna da gwamna, ba mu da advisor. Domin suruki na ne a advisor da ya rasu, an ka ce ai kujerar ba gado ba ce, ba mai da Shinkafi ba.
Subhanallahi.
Aka ba Marga Isa ne banki ta nan gari. Saboda haka a the SSA, SA, DG, commissioner, board, wallahi mukamin a cikin garin Shinkafi ya haɗari.
Allah saka ma da alheri.
To don mi abba za mu goyi bayan wa tafiya ba?
Dole ne wallahi.
Wannan tafiya ta Matawalle sunanta yaƙi da talauci da fatara.
Ƙara kare.
Domin matashin da bai san wata ya sami naira 5,000 ba, kana tahiya za ka ji alert na 150,000, sai ka ji dumus.
Ƙara ma lahiya.
In kana yan mai gajeren wando, kana ta za ka ji alert na 50,000, dumus, dumus.
Sai ka sauke wandonka.
In kana board member, permanent member, ga wannan dan uwana nan.
Kwarai.
Malam permanent commissioner ne preaching board, yana ta za ka ji 350,000 tana dumus dumus.
Ya Allah.
Wata aljuna na Matawalle sadodo sadodo sadodo. Saboda haka ina mai tabbata muku, mutane da dama wallahi talla sun samu sawaba cikin wannan gwamnati.
Tabbata insha
Ba tare da cewa sai ɗan wani ɗan wani ɗan wance ba. Kamar bayanin da wani ba Allah ya yi, ina da ƴata mace, ita ɗiyata ta biyu, master's degree gare ta public health, ko kwamishinan lahiya ta jihar Zamfara tana rikewa, amma ban ba da ita da cewa da kwamishina ba. Ina da ɗa petroleum and gas engineer ne, engineer ne da ake haƙo man fetur da kuma iskan gas.
Wanda yana da wahala ka samu yaro 20 ko 30 cikin jihar Zamfara wanda suka irin karatu ne. Amma ban kashi na ce a mai SA ko mai gajeren wando ba. Ina da ɗiya guda, computer engineer ce, ICT ta karanta. Ban kawo ta ba ni ce a mata ko SA mai gajeren wando ba 50,000. Amma cikin gidan ga SA mai gajeren wando, SA mai dogon wando, advisor, DG, commissioner, concept, gidan ga an kusan 70 ko 100. Saboda haka, da girma gwamna, mu muna godiya, Allah saka maka da alheri. Waɗanda dakaru da nake da su na yaƙi, za mu ci gaba da shirin yaƙi da duk wani azzalumi 2023.
Duk inda kake muna
Muna mai tabbata maka muna tare da kai. Malamanmu da muke tare da su na ɗariƙar Tijjaniya, na Ƙadiriya, na Izala Jos, na Izalas Kaduna, ka haɗa 'yan Shi'a, haka fasto fasto na coci.
Kowa Kowa na kawo Kowa na kawo bai.
Suna ma addu'a.
Wamban Najeriya.
Allah da kai gwamna shekara ta 2020.
Amin.
Muna godiya 'yan uwanmu gaba ɗaya da suka zo nan, Allah saka muku da alheri. Amin. In zauna kamar yadda muke al'adance, in aka ɗan taho ana bada, lokacin muna yara, in wani tsohon aike ni sai ya ce, "Zo Sani, bari in baka na ƙawa ta wurin banza." To ko yanzu mun tanada na ƙawa ta wurin banza.
Allah saka ma da
Komi matsayinka, komi kuɗinka, ka yi haƙuri, ba mun raina ka ba. A anshe shi ko ɗiyanmu ko ƙannenmu a sai musu biredi in za a koma gida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi
Kai ɗaya gayya ka gama lahiya. Allah ƙara ma asiri.